A unguwanninku, a local government ɗinku, a street ɗinku, akwai shaguna ko kuma 'yan kasuwa waɗanda ba su da banner, kuma su suka fi yawa. Wato wannan banner da ake liƙawa a gaban shago, mutum ya bayyana irin abubuwan da yake sayarwa da sunan kamfaninsa ko sunan shagonsa. Akwai 'yan kasuwa da suke buƙatar, akwai 'yan siyasa da yawa a local government ɗinku, unguwarku, street ɗinku da suke buƙatar irin wannan. Wato wannan mutanen da suke zana wannan abun ko suke ƙirƙirarsa, sunansu graphic designer. Idan kana son koyon wannan skills ɗin na graphic design, za ka iya. A makarantar Flowdiary ana koyar da shi, za ka ƙware. Ka ga yadda ɗaliban Flowdiary suke ƙirƙiran irin wannan banonin na 'yan kasuwa ko kuma banoni na 'yan siyasa, za ka yi mamaki. Za ka iya zuwa ka shiga wannan course ɗin da yaren Hausa aka ƙirƙire shi. Shiga Play Store ka sauke application na Flowdiary, za ka biya kuɗi ɗan kaɗan wanda a kudancin Najeriya ko a duniya kuɗi ne masu yawa ake biya kafin a koyi wannan course ɗin. Amma saboda mutanenmu ne, saboda haka suka sauƙaƙa shi ga kowa ga kowa masu jin yaren Hausa.